Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 56. Fitar Mustapha dai ta sha kashi. Sai bayan sallar la'asar sannan suka shirya ta yi kyau abinta cikin lafaya. Duk inda ta gifta binta yake da kallo. Wani kyau na musamman ta ƙara. Suna hanya kafin su ƙarasa ya sake tambayar ta mai take so. Kai ta kaɗa alamun babu komai. Ƙarfe 5:30 suka isa gidan. Tun a mota naman ta ji yana mata suya a ƙirji, tare da taso mata. Hakan ya sanya ba ta jira shi ba ta yi gaba zuwa ɓangaren su. Jiri ne ya dinga ɗibar ta ta dinga takawa a hankali har ta kai cikin falon. Zubewa ta kan ɗaya daga cikin kujerun ba tare da ta iya ƙarasawa ciki ba. Aman da ke taso mata ya soma galabaitar da ita. Hakan ya sanya sam ba ta lura da Sa'ad da ke hakimce kan ɗaya daga cikin kujerun ba. Ta tsuke cikin riga da wando. Filet ne a hannunta mai ɗauke da yankakkiyar apple tana jefa wa bakinta. Sumayyar ta yunƙura da niyyar tashi ta ƙarasa ciki, take aman ya ɓalle mata. Cikin hanzari Sa'ad ta miƙe tana jefa mata kallon banza, cike da ƙyanƙyami. Durƙushewa ta yi a nan tana ci gaba da kwara shi. Wannan wanne irin iskancin banza ne da wofi? Banda tsabagen wulaƙanci ki rasa wajen amai sai da kika zo gabana ina zaune ina hutawa, ta faɗi tana nazarin Sumayyar sosai. Tunani ya ɗarsu a ranta. Ta ci gaba da dubanta tana yatsuna fuska. Sam ba ta damu da ita ba bare ta fahimci me take cewa ko take yi. Ta kanta take. Daidai lokacin da Almustapha ya ƙaraso. Wani kallo ya watsa wa Sa'ad tun da ya shigo ya cin mata tsaye ko kusa da wajen bata dosa ba. Ya san halinta sarai sai ya ɗauke kanshi. Cikin hanzari ya iso gabanta ya durƙushe yana riƙe da ita. Saboda yadda take yunƙuri mai wahalarwa. Sai da ta amayar da dukkan naman da ta ci. Sannu kawai yake jera mata. Ya miƙe da kanshi ya ciro ruwa ya bata ta kuskure bakinta. Tana mai da numfashi. Kama ta yi ya zaunar da ita saman kujera ya amshi makullan ɗakinta da niyyar buɗe mata tukunna kafin ta tashi ta isa ga ɗakin. Duk da yadda take a galabaice amma sai da ta ɗaga kai ta dubi Sa'ad, sanda ta sheƙe da wata shaƙiyyiyar dariya. Su ciki manya, oh Allah ya rufa min asiri. Wallahi yarinya kin tashi a aiki. Sai yanzu za ki san ba ki da wayo. Dariya ta sake saki, Allah ya inganta, ta faɗa farin ciki far ranta. Hango yadda komai zai zo ƙarshe tsakanin Sumayyar da Almustapha cikin sauƙi, mutum ne shi mai bala'in tsantseni. Ta tabbatar ba zai iya daurewa ƙazantar laulayi ba sam. Ita kam wanne tsautsayi ne zai aike ta ɗaukar ciki? Ai gwara da ta yi mai ɗungurungum haihuwa da damuna, ta raba kanta da haihuwar rabuwa ta har abada. Yanzu irin waɗannan wahalhalun ina za ta iya da su tana tsaka da morewa duniyarta. Rangaji ta ci gaba da yi murmushi na fita a fuskarta. Haha, za mu ga ya za ta kaya kuma. Sannunki da kayan nauyi. Lumshe idanuwanta ta yi tana sauke numfashi a hankali. Ba ta da lokacin sauraron shirmenta sam, don ta fuskanci akwai wani abu da take son gaya mata wanda ta tabbatar ba za ya yi amfani gare ta ba, ko ma a ce baki ɗaya bai shafe ta ba. Dawowa ya sake yi cikin falon gabanta ya ƙaraso ya sunkuyo inda take jingine da kujerar. Yana duban ƙwayar idanuwanta cikin taushi ya ce, "Sannu babe." Kai ta gyaɗa tana lumshe idanu sannan ta buɗe. Za ki iya tashi? Langaɓa kai ta yi, sai dai ka ɗaga ni. Kusan da biyu ta faɗi hakan saboda Sa'ad da ke tsaye ta zuba masa idanu. Zuciyarta kamar ta tsinke. Ɗaukar ki ma zan yi cankat, ya faɗa yana gyara hannun suit ɗin shi. Murmushi na fita a fuskar shi. Me hakan Almustapha? Waiwayowa ya yi yana barin gyaran hannun shi da yake ya zuba mata ido. Amma dai ka san cewa ranar girki na ce ko? Bai kamata a ce kana taɓa ta ba. Hannun shi duka biyu ya riƙe ƙugun shi, zo ki taimaka mata ta tashi, ya faɗa a dake. Ran shi a ɓace yake yana ƙoƙarin dannewa. Ke kawai, tun da ya tafi tsakanin jiya da yau babu wanda ta shiga ta gaisar a cikin mutanen gidan. Sannan yana jin sautin dariyarta bayan shigarsa ɗaki. Sai dai bai ji me take faɗi ba, fuska ta ɓata. Gaskiya ba zan iya ba, ta gama aman yanzu sannan na taɓa ta, a'a gaskiya, ta faɗa tana kaɗa kai. Juyawa ya ba tare da ya sake dubar ta ba ya ɗaga Sumayyar cak ya wuce da ita. Bin sa ta yi a zabure ranta a ɓace. Cikin tsantsar mamakin yadda ya taɓa jikinta babu wannan ƙyamar bare ƙyanƙyamin. Mai yake nufi kenan? Ya shirya ci mata fuska ne? Sai kuma ta dakata a bakin ƙofar ɗakin saboda tuna wani abu da ta yi. Gyara mata kwanciya ya yi ya rage mata kayan jikinta, sannan ya sumbace ta a goshi. Ki kwanta ki huta, ba na son ko ƙwaƙƙwarar magana ki sake yi. Zan kawo miki maganin tsaida amai, zan je na yi wanka yanzu. Na gode, ta furta a tausashe.
Murmushi ya saki yana shafa saman kanta. Ji yake yi tamkar ya maida ta jikinsa su koma abu ɗaya. Shh, ni ne da godiya. Kin manta cewa babban gift kika bani wanda ba wanda ya taɓa bani kwatankwacin shi? Murmushi ta sake masa. Ya sake sumbatar leɓɓanta masu taushi da ke burge shi. Sannan ya soma takawa da baya da baya ya fice. Ido ta rufe bayan fitar shi. Tabbas so shi ke iya juya mutum, ya sauya masa halayya komai girma, isa da ƙasaitarsa. Bai taɓa riskar kansa cikin farin ciki ba irin na waɗannan kwanakin. Bai taɓa tunanin haka samun ɗa yake da daɗi ba, sai waɗannan karon. Ashe da baki ɗaya hasashe ne kawai yake yi. Sumayya kam na fama da laulayi sosai, sai dai Allah ya ba ta wata juriya da ƙwarin gwiwa. Tana matuƙar ƙoƙari wajen ɓoye ma Almustapha, saboda kullum kwanan duniya tunanin shi na kanta ita da abin da ke jikinta. Ko ɗaya Sumayya ba ta bari laulayinta ya hana ta yin duk abin da ya dace, sai dai abin da ba a rasa ba wanda dole ka gaza saboda sauyawar yanayi. A hakan ma takan faki idanun Almustapha ne ko idan ba ya nan, idan kuwa ya dawo kamar ya yi kuka. Takan sanya dariya ta ce, amma dai kai likita ne, ku kuke ba wa matan mutane shawara su dinga motsa jiki sanda suke da juna biyu ko? Cafko ta yake ya hukunta ta son ranshi. Ba hukunci na duka ko zagi ba, hukunci ne na zallar ƙauna. Ummi ta so daurewa amma ganin dukkansu ba wanda ke da niyyar sanar mata komai bayan raga dukka wasu canje-canje da suka wajaba ga mai ciki, ran da ta gaji ta tsare Sumayyar ta zo gaida ta da safe, kunya ta kama ta ta sunkuyar da kai, kamar za ta nutse haka take ji. Murmushin farin ciki Ummu ta saki tana furta alhamdulillahi a fili kafin ta ce, shi ne kika biye masa Amiran Umman Khalifa za ku ɓoye mana? Kya ci gidanku. Ita kam kunya take ji, don ko Anty Dije ta kasa gaya mata. Da yake kwana biyu ba sa nan sun yi tafiya ita da yara da mai gidan baki ɗaya bikin 'yar ƙanin baban shi da ke Bauchi, kuma sun ɗan jima a can shi ya sa ko rashin lafiyar ba ta sani ba. Zaunar da ita Ummi ta yi ta dinga zayyano mata dukkan wasu dabaru na kula da kai da ciki, ta kuwa ƙaru sosai. Ummi tamkar ta jawo dare ya yi haka take ji don wannan kyakkyawan labari ya isa ga kunnen Baba Prof. Yana zaune baban yana shan fura. Jifa-jifa yakan ɗaga kai ya dubi Ummi da ke zaune gaban shi. Ba don ya ƙoshi ba ya ajiye mazubin yana duban ta. Faɗi kawai abin da ke bakinki. Ammin su Adam yau tunda na shigo na ga bakinki na ta motsi. Tunda na ga hakan na san akwai magana sarauniyar miskilanci. Yau zan sha labari. Murmushi ta saki har yau Baba bai daina tsokanar ta ba, bai daina tuno mata gamonsu ba a karon farko wanda shi ya zama silar wanzuwar alaƙar mai albarka da ke tsakaninsu a yanzu. Babban albishir ne wannan, bai kamata na baka shi haka ta sauƙi ba. Me zan samu? Murmushi ya yi ya maido bayansa jikin kujera. A'a, ba zan faɗa ba sai na ji girman albishir ɗin tukunna. Ka san girmansa kuwa? Har ya kai na ganin Sule na? Yana da alaƙa ai da Sulen naka. Jin ta ambaci Sulen sai ya sanya shi gyara zaman shi. Wanne irin albishir ne haka Zuwairiya gaya min? Mun samu ƙaruwa fa a gidan nan. Duban ta yi, ke ko mama? Dariya ta saki tana toshe bakinta. Kai haba Prof, rufa mana asiri don Allah, muna haihuwa surukai na yi. Mamanka ke da juna biyu. Maman tawa biyu ce ai wacce? Mai ɗakin Almustapha. Ɗaukewa wutar Baba ta yi kafin ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kilishi da gaske kike ko da wasa? Kada fa ki sa ni na yi abin kunya. Dariya sosai ta dinga yi masa ganin yacce ya daburce. Ta bakin su ni ma na ji. Dama na jima ina zaton haka. Kabbara, hamdala da hailala baban ya dinga saki. Tammat burikansa sun cika a rayuwa. Allah ya yi masa baiwa ba shakka. A take ya ɗaura alwala ya sallah raka'a biyu ta godiya wa Ubangiji. Kallon shi kawai Ummi take gani take kamar ya ma fi ta jin daɗi ƙwarai nesa ba kusa ba. Daga ɗayan ɓangaren Sumayya ke fitowa daga banɗaki bayan ta yi wanka saboda kwanciya, wankan da bata samu yi ba sai a lokacin. Ta haɗa har da kanta ta wanke, saboda sam ta tsani zuwa salon tunda Almustapha ya taɓa gyara mata a gida ta ji ta fi son nashi. Yana zaune saman gado yana aiki kan sistem. Fitowarta ya ja hankalinsa, ya ɗaga kai yana duban ta. Ta yi kyau cikin rigar bacci tana gaban madubi. Tana ɗaukar mayuka da hand dryer ɗinta ta zo dab da gadon ta jona ta sannan ta miƙe. Ta ɗaga kai suka haɗa ido da shi. Kusan ta saba da irin wannan kallon daga wajen Almustapha. Abin mamakin kuma idan suka fita sai ki wuce shi bai ma san da ke ba. Haka nan bai fiye gane mata ba, amma bata san ya aka yi ya koyi irin wannan kallon haka a kanta ɗaya ba. Iska ta hura masa a fuska suka saki murmushi tare.
Baka san ni ba ne? Kullum sabuwa kike koma min daga zuciyata har idanuwana. I don't know why. Ko kin iya sihiri ne? Murmushi ta saki tana juya ido. Yes, tunda har na iya sihirce zuciyarka. Kai yake gyaɗawa yana ƙaramar dariya. Na yarda kam tunda ga shi kin hana mu koma wajen aiki. Amma insha Allah next week za mu wuce Dubai baki ɗaya, kin ga sai mun fi sakewa ko? Saboda ina buƙatar kulawa sama da haka gaskiya. Fara'ar fuskar ta ce ta ragu baki ɗaya, ta ji ba ta ƙaunar sake komawa garin. Duk da ta ji yana maganar gidan shi za su wuce. Amma tana ganin gwara kawai ita ya bar ta a nan ya wuce da Sa'ad ita ta ji da kanta. Sistem ɗin ya ture ya amshi diraya ɗin daga hannunta ya zaunar da ita a gaban shi ya soma busar mata da kan. Ni kam ko ina ganin kawai da za ka wuce da Sa'ad ni ka bar ni, na fi son nan. Wani abu ya taɓa zuciyar shi. Tana zaton za su iya raba gari shi da ita. Kwana biyun ma da yake ba tare da ita ba shi ɗaya ya san mai yake ji. Ba haka na tsara ba, ya faɗa a taƙaice, nan bai son ta sake cewa komai. Amma ko don yanayin jikina wai ko? Na fi ki sanin hakan ai, ina so cikina ya sake. Shut up Sumayya, kada ki gayan abin da kike ganin ya dace mana, ya faɗa a kausashe. Shiru ne ya ratsa ɗakin, bata sake cewa komai ba, kamar yadda shi ma bai sake cewa komai ba, har ya gama mata gyaran ya haɗe mata shi waje guda. Tana kwance lamo tunani kala-kala cikin zuciyarta, har ga Allah ba ta marmarin bin sa, ba don komai ba saboda ta hori cikin Abdallah, tana tsoron sake faruwar wani abun. Su da za su tafi can wata ƙasa wata uwa duniya, wa zai tallafe ta idan wani abu ya same ta wanda ba ta fatan shi? Shi da ba zama yake ba koyaushe aiki aiki. Washegari ya sake birkice mata sanda suka je gaida su Baba da Ummi, ya sanar musu komawarsu ranar Lahadi, kwanaki 3 masu zuwa. Ita ɗin ma Ummin so take ya bar ta nan cikin ya sake ƙwari tukunna. Baya ga haka tana tunanin haukar Sa'ada kada ta yi wa Sumayya saukarsa. Tun sanda ta yanki Almustapha take jinjina batun. Don nan daga bisani ita ma ta zo ta yi wa kanta illa. To waye ba za ta iya yi mawa ba kuma? Hakan ya sanya kamar ta san zai zo da zancen tafiya ta gaya wa Baba shawararta. Ya yi na'am da hakan don shi kansa tsarin ya yi masa. Ya wuce da Sa'ad ɗin ya bar Sumayyar, bayan wata 2 ya zo ya ɗauke ta. Sanda Ummi ke rattabo masa bayanin kanshi na ƙasa, kusan tare suka ɗaga kansu gaban Sumayya na faɗuwa. Kada fa ya yi zaton ƙarar shi ta kawo kan ba za ta bi shi ba. Da hanzari ya ɗaga kanshi yana duban Ummi, a hankali ya motsa bakin shi. Amma Ummi nan da can ɗin duka ɗaya ne, ai za ta samu dukkan kulawar da ta dace. Ba ɗaya ba ne Almustapha, ka bar ta nan ta sake koyon yacce za ta kula da kanta. A can fa kada ka manta ba ta da kowa. Amma Ummi tana da ni, ya amsa wa Ummin ba ko kunyar nan fuskar shi. Hankalin shi a tashe yake. Kawai yadda zai tafi ya bar ta yake kwatantawa. Ji yake sam ba mai yiwuwa ba ne, mun san da kai ɗin ai. Awa nawa kake zama a can ɗin? Ka ga magana ta wuce, tashi ka tafi, kada a yi biza da ita. A hankali ya miƙe bai ko dubi sashin da take ba, duba ɗaya za ka yi wa fuskar shi ka san yana cikin fushi. Ya juya a natse ya fice, bin shi ta yi da idanuwa, kamar za ta sanya kuka. Ɓacin ran da ta gani kawai saman fuskar shi ya ɗaga hankalinta. Amira, ta ji Ummi na kiran sunanta. Da sauri ta mai da hankalinta wajen tana amsawa. Kada ki damu kin ji, rabu da shi, ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Kina wannan halin yau lafiya gobe babu, ta yaya za ki tafi inda ba ki da mataimaki sai Allah? Ƙyale shi, ko ya yi fushi za ya sauko. Ni na san ba zai iya fushi da ke ba. Maganar Ummin ta ƙarshe ta ba wa Sumayya kunya. Sai ta yi ƙasa da kanta tana amsawa da to, duk da haka zuciyarta ba ta natsu ba. Sallamar Amira kamar wacce aka jefo ita ta katse maganar da Ummi ke gaya mata. Da gudunta ta kwaso bata zube gaban kowa ba sai Sumayya. Riƙurƙume ta tai tana cewa wayyo matar yayana, kin biya mu wallahi. Allah jiya kasa bacci ne, labarin ya zo min kwatsam. Anty Farida ce ta gaya min. Sai na ga gari kamar da gangan ya ƙi wayewa don kada na zo na ganki. Kunya ta kama Sumayya, zungurinta take kan ta yi shiru amma ina, Amira ma ba fuskantar ta take ba. Ganin yacce kunya ta kama Sumayya ya sanya Ummi miƙewa tsam ta ba su waje. Ummi na fita ta ɗala wa Amiran duka a cinya. Wajen take sosawa tana dariya. Ba komai wallahi, ko da zafi ni ban ji zafin ba. Ba kya laifi ai ko kin kashe ɗan Sa'ad. Dariya suka bushe da ita baki ɗayansu sannan Sumayya ta ce, ke fa iskancin naki ma na ga sabon lasisi kuka je ke da Saifu aka yi masa. Ke mu bar zancen waccar, Amiran Umman Khalifa da gaske Anty Farida take? Shafa ki ta ba ta amsa tana hararta.
Dariya ta saki, ai wallahi duk wanda ya kalle ki ya san da magana. Amma fa kin rame da alama kina shan jiki, Allah ya raba lafiya. Kai Allah ya nuna mana wannan rana, za mu karya ƙugu da kwankwaso. Ki koma wa Saifu a gurguwa ko? Ba komai sai a yi maleji. Can na gano mai ɗakin naki. Amira ba ki da mutunci, waye mai ɗaki na, waye banda Yaya Man? Wai shi kuwa har yau bai daina wannan shegen ɗacin ran nashi ba. Na gaida shi ko amsa ni bai yi ba, ya figi mota ya fice. Kamar wanda aka yi wa ɗan banzan duka. Shiru Sumayya ta ɗan yi, wato a fusace yake kuma cikin fushi ya fita kenan. Ran shi ne a ɓace Amira. Kusan nan ta wuni ranar da Amira suna fira, saboda ba ranar kwananta ba ne ba bare ta koma gida aiki. Zuwan Amiran ya ɗebe mata kewa sosai, sun sha hira kamar ba gobe. Abin da bata sani ba shi ne, dawowar Almustapha gida uku yana duba ta ya tadda ba ta nan. Abin da ya sake ƙona masa rai kenan. Gani yake ita ta kai maganar wajen su Ummi. Abin da bai duba ba shi ne daga daren har wayewar gari suna tare bai ga ta fita ba. Ta ina za ta iya kai ƙarar shi? Sai bayan magariba ta baro ɓangaren, a sannan yana saman dining zaune da niyyar cin abincin dare. Ya tasa abincin ne kawai a gaban shi, abu 10 da 20, ko kusa ba ya son abincin kuku. Sannan ga damuwar Sumayya a gefe guda. Da sallama ta shiga falon. Yana daga can saman dining bin ta yi da kallo cikin ɓacin rai, ba tare da ya amsa sallamar ba. Tun kayan safiya ne a jikinta abin da bai taɓa gani ba. Hali take so ta sauya? Me ma ta ci wunin yau bayan ya san banda nama sai ko shinkafa, 'yar kaɗan take iya sawa a cikinta. Magungunanta na yau ya duba baki ɗaya ba wanda ta sha. Tana dab da shiga balkonin da zai sada ta da ɗakunan baccinta ta jiyo dakakkiyar muryar shi a tsawace yana kiran sunanta. Hanjin cikinta ya kaɗa, ta rintsa idanuwanta kafin ta waiwayo. Daga ina kike? Ɗaga kai ta yi ta dube shi don maganar ta mata bambaran ƙwai. Yana zaune ya haɗa hannayensa cikin na juna yana duban ta. Wajen Ummi, ta faɗa cikin ɗan daburcewa. Sai ya miƙe tsaye yana zuba hannayensa a aljihun wandon shi, ya ɗan tako kaɗan zuwa bakin step ɗin dining ɗin. Ba sai kin yi haka ba za ki nuna ba ki ƙaunar kasancewa tare da ni. Duka ba wannan ce damuwata ba. Me kika bai wa baby na yau? Tsaftar jikinki wanda tun kayan safe ne jikinki. Ai na ci abinci da Amira. Amira. Amira ita ta tsaida ke kenan ko? Ita ta zo? Ya faɗa cikin sigar tambaya da jin zafi. Shiru tai bata amsa ba. Hakan ya sanya shi cikin hanzari ya fara saukowa daga kan step ɗin zuwa ƙasa yana faɗin, na ba ki mintuna 10 ki tabbatar kin sake wanka ki canza kayanki. Ki ɗauki abincinki ki ci ki sha magani. Ya ƙarashe maganar cikin huci yana kewaye ta ya fice. Dariya Su'ad ta saki wacce ta riski zancen shi na ƙarshe. Su haihuwa manya. Kin ga kaɗan daga illolinta ko? Har kin fara ƙazanta kenan. Ba ki sani ba ba ma zama da ƙazami? Hakan yana nufin kin fara saita wa kanki hanya. Ta faɗi tana saukowa daga sama tsuke cikin riga da wando. Ƙoƙarin daidaita kanta ta kafin ta ƙirƙiro murmushi. Wani ko zai shekara bai ci ba, wa ya damu da shi? Ke dai ki yi ta kanki. Wadda ba a damu da wuninta cikin gida ko waje ba. Ko da wata ƙasar ce kuwa ta shekara a can. Duka ɗaya wajenta wanda ya ajiye ta. Ta juya ta shige ta bar Sa'ad abin na mata zafi a rai. Da ita take. Tana yaɓa mata magana ne kan zamanta Amerika, Almustapha na Dubai. Ranta ya ɓaci ƙwarai. Ta tsaya nan saman matakalar bene tana ciza yatsa. Duk da ta rama hakan bai hana zuciyarta suya ba. Komai zai mata ya kasance su biyu, ba ta son a ce har gaban Sa'ad yana yi. Haka ɗabi'arta take ko a gidajenta na baya. Sai ta fashe da kuka. Maimakon ta shiga banɗaki yin wanka sai ta faɗa saman gado tana ci gaba da rusar kuka. Ɓangaren Ummi ya wuce direct zai sauke wa Amira. Taimakon da Allah ya yi mata ko layin motarsu ba ta gama ficewa ba ya shigo neman nata. Sun tafi yanzun nan lafiya? Ummi ta tambaya tana karantar shi. Fushi ne tab cike a zuciyarsa da fuskar shi. Ba ta san me ya taɓo shi haka ba, tunda ita ba ta ɗauki maganar hana su tafiyar ta kai haka ba. Ba komai, ya faɗa yana juyawa. Wannan karon a sanyaye ya fice. Sai ta bi shi da kallo kawai ta girgiza kai. Tana ci gaba da yin abin da take. Yana shiga Su'ad ta taro shi. Har saman dining ya zauna tana karairaya, fari da karkaɗe-karkaɗe. Babban abin takaicin sai da ya ce, ba ni abinci. Yana lumshe ido saboda yunwa da fushi. Yau duka saboda ɓacin rai bai ci komai ba.
Zuba masa ta yi ta tura gaban shi tana ɗebo masa labaran da sam ba su shafe shi ba tana masa. Idan ya yi loma ɗaya sai ya jima bai yi ta biyu ba. Ga surutunta da ya soma hawa masa kai. Sam labarin da take bashin sake caza mishi kai yake yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina ‘yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina ‘yan matan da suke buƙatar yin aure, amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bugi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin, amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi, sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi magani na don kawai ki tara samari ki dinga yaudarar su, ban yafe miki.